Sanatan Kano ta Kudu, Sanata Kawu Sumaila, ya yi abin mamaki, abin da kuma ya janyo cece-kuce da kuma son barka a kafafen sada zumunta, musamman ma da aka ga zababben sanatan Kano ta Kudun yana tsalle domin tsallake wani kwatami na ruwa domin ziyarar aiki tare da gani da ido domin inda za a ga magance matsala a Kano ta Kudun. Sanata Kawu Sumaila yana ɗaya daga cikin sanatocin da suka samu ƙuri'u masu ɗimbin yawa a faɗin Najeriya, wanda kuma ya haɗu da ƙalubale sosai na siyasa, wanda a halin yanzu shine zaɓaɓɓen sanatan Kano ta Kudu. Sanata Kawu Sumaila, a ziyarar da ya ci gaba da yi domin ganewa idonsa bisa aikin da zai yi na aiki na alkhairi yayin gudanar da aikinsa a matsayinsa na sanata, ya ziyarci wani ƙauye inda babu hanya kuma sai ruwa ne yake gudu a kwatami. Sanata Kawu Sumaila, inda mutane suke tunanin ya za a tsallake, Sanata Kawu Sumaila ya cire takalma ya ja da baya kuma ya tsalle ya tsallake wannan kwatami. Wannan abu ya ba wa al'ummar Najeriya da ma al'ummar jihar Kano da kuma mutanen yankinsa mamaki, duba da yadda ya tsaya tsayin daka domin zuwa ya gane wa idonsa abin da halin da al'ummarsa suke ciki. Inda a wasu lokutan ma aka hangi Sanata Kawu Sumailan a cikin ruwan tsumu-tsumu inda ba zai tsallaku ba. Sanata Kawu Sumailan, wanda dama tun ya riga da ya yi wa al'ummar yankinsa alƙawarin kawo musu tagomashin ci gaba da kuma abubuwan alkhairi a yankin nasu. Idan ba ku manta ba, a cikin makon da ya gabata ne dai Sanata Kawu Sumailan ya yi alƙawarin ɗaukar ɗalibai guda biyar biyar daga kowace ƙananan hukumomi domin ɗaukar nauyin karatunsu. Haka kuma zalika, Sanata Kawu Sumailan ya alƙawarin a duka ƙananan hukumomin da yake wakilta a matsayinsa na sanata zai kawo musu asibitoci da kuma makarantu wanda 'ya'yan talakawa za su mora kuma su san da cewa lallai ana mulkin demokradiyya. Sanata Kawu Sumaila, wanda a baya ya sha ƙalubale a hannun gwamnatin jam'iyyar APC, wanda suka hana shi takarar sanata a shekara ta 2019, wanda kuma a shekara ta 2019 ne dai aka dinga gima da shi Kawu Sumailan da kuma sanatan Kano ta Kudun, wato Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, da kuma gwamnatin Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda take ganin cewa ba za ta ba wa Sanata Kawu Sumailan tikitin takara ba, wanda daga bisani dai a shekara ta 2022 tsohon sanatan Kano ta Tsakiya kuma tsohon gwamnan Kano, jagoran Kwankwasiya kuma jagoran jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, ya kira Kawu Sumailan ya bashi takarar sanata, kuma inda Kawu Sumailan tare da jam'iyyar NNPP a faɗin jihar suka mamaye jihar kuma suka ci zaɓe tun daga matakin gwamna har zuwa matakin majalisun tarayya da kuma sanatoci. Sanata Kawu Sumailan ya yi alƙawarin ciyar da yankin nasa gaba ta hanyoyi daban-daban, yadda kuma za su yi Allah wadai da tsohon sanatan matuƙar ya ɗore akan aikin da ya niyyar yi wa yankin nasa. Sanata Kawu Sumaila, 'yan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari suna ci gaba da yaba masa tare da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya tsaya ya natsu domin zaɓo wa al'umma jajirtattu wanda je su wakilce su a matakai daban-daban. Sanata Kawu Sumaila yana shan yabo a wajen al'ummar yankinsa, wanda kuma ake ganin Sanata Kawu Sumailan fa idan ya tafi a matakin da yake tafiya, lallai mai iya cire, mai iya ture shi ko kuma mai iya kada shi a kan wannan kujera a kowane zaɓe sai fa ya shirya. Sanata Kawu Sumailan, wanda idan ba ku manta ba hafizi ne, mahaddacin Alkur'ani kuma jajirtacce, wanda ya yi dan majalisar tarayya na Takai da Sumaila a wasu shekaru da suka gabata a baya, wanda a baya Sanata Kawu Sumailan tsohon ɗan adawa ne ga gwamnatin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, duk da kasancewa sun yi gwamnati tare, amma kuma yakan yi wa Sanata Rabiu Musa Kwankwason adawa ne ba wai dan a bata zumunci ba, shi dai dan a gyara, inda duk Sanata Rabiu Musa Kwankwason ya kuskure, Kawu Sumailan yakan fito ya sanar da shi. Haka kuma zalika abin da ya haɗa Kawu Sumailan da gwamnatin da ta Abdullahi Umar Ganduje kenan ta farkin faɗar gaskiya. Sanata Kawu Sumailan dai yanzu haka ana ci gaba da tattauna batunsa a kafafen sada zumunta, musamman ma a Twitter da kuma Facebook, da aka hangi sanatan ya sha jaddara da kuma shadda milkalo, kuma inda ya bayan an ɗauke ruwa ya tsallake ruwan ya zagaya domin ganewa idonsa abubuwan da suke faruwa a cikin ƙauyuka. Sanata Kawu Sumailan ya yi wa al'ummar yankunan da ƙauyukan alƙawarin cewa lallai zai kawo musu abubuwan more rayuwa da na ci gaba a yankunan, da kuma ya musu alƙawarin duk inda ya kasance hanya ce zai samar musu da hanya da kuma gadoji domin a gujewa shiga ruwa ko kuma a gujewa ambaliyar ruwa, ta yadda idan ruwa ya zo al'umma ba su iya fita al'amuran su na yau da kullum ba. Sanata Kawu Sumailan ya ƙara yi wa al'ummar yankin alƙawarin cewa lallai zai inganta musu rayuwarsu ta hanyar harkar noma, kuma zai haɗa kai da gwamnatin Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda dama ta riga ta mai da hankali akan harkokin noma da kuma harkokin ciyar da al'ummar jihar Kano gaba da kuma dukkan wani ɗan asalin jihar Kano ko a ina yake.